Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na 6. Bayan kwana 2, kai ya girgiza tare da faɗin, kin yi wauta 'yar nan, don mun yi magana da Mustapha tun kafin ma ku zo na yi bincike a kai, tabbas ba su da imani. Kuma na so yin magana da shi ya ƙi yarda, sai dai mun yi magana da sarkin musulmai sun ce yanzu haka neman shi suke, sun kasa samun shi saboda tuni shi korarre ne. Hannu Zinat ta saka ta goge hawaye don ta ƙara tabbatarwa ta yi babban kuskure a rayuwarta. Amma dama su ma suna iya gudurwa ‘'yan uwansu, na ga su aljanu za su iya ganin shi a duk inda yake, ai za su iya gano shi. Murmushi ya yi sannan ya ce, Mustapha kenan, to ai yadda muke rayuwa mutane, su ma aljanu haka suke nasu rayuwar. Yanzu kai za ka iya guduwa in ana neman ka, ka je garin da babu wanda ya san ka, za a iya wahalar kama ka ko gano inda kake, wataƙila sai an haɗa da cigiya ma. To su ma aljanu kamar haka suke, bare su da suka fi mutane dabara. To yanzu ya za a yi don a samu mafita? Wahalar da za a ci shi ne, musulmi ne kuma mai ibada da tsoron Allah. A yadda suka faɗa malami ne kuma mahaddacin Alƙur'ani. Ba ya da matsala, sai dai tun lokacin da ya zo da maganar soyayya da bil'adama sun ƙalubalance shi, sai dai ya yi musu bore. Hakan ya saka suka fitar da shi daga cikinsu, suka ce muddin bai bar ta ba sai dai su raba hanya da shi. Hakan kuwa aka yi, domin a kanta ya rabu da ahalin nasa, inda suka ce ko mene ya je ya dawo kar ya neme su. To kuma sai da ya fara kisa suka so ɗaukar mataki a kansa, sai dai sun kasa kama shi. Amma dai sun faɗa min wata hanya da za a iya bi. Wace hanya ce? Mustapha ya tambaya a gaggauce. Abu ne ba mai sauƙi ba ne Mustapha. Ko da ba mai sauƙi ba ne zan iya. Zan iya ko ma mene, raina fansa ne a gare ta malam, ka faɗa mana. Shiru yayi kafin ya ce, akwai inda za ka je, a nan za ka samo hanyar da za a bi don ganin an yaƙe sa. To amma daji ne mai haɗari, idan kuma ka je za ka ɗebo ruwan kogon gurin da wannan ruwan za a haɗa a yi amfani, sai dai kuma ruwan da za ka samu har ka dawo kar ka bari ko kaɗan ya zube daga cikin gorar da za mu baka. To ai in dai wannan ne ai abu ne mai matuƙar sauƙi. Dajin yana da matuƙar haɗarin gaske, shigar ka ma abu ne mai matuƙar wahala bare fitowarka. Akwai mugayen baƙaƙen aljanu wanda za su iya salwantar da rayuwarka, shi yasa nake tsoron maka zuwa wannan gurin. Zan iya insha Allah, yaushe ake buƙata? Ai kawai ka je ka yi shiri, nan da sati guda zan haɗa maka magungunan kariya sai ka tafi. To shikenan malam, insha Allah za a dace. Allah ya dacar da mu, amin. Har sun miƙe ya kalli Zinat ya ce, ke dakata. Dukkansu a tsorace suka tsaya saboda yadda ya yi maganar cikin tsawa. A kiɗime take kallon malamin don gaba ɗaya ta gama karaya da sarewa sosai. Dama a tsorace take, sai kuma gashi ya haɗa mata da tsawa. Ki riƙa addu'a domin kin san babban makami ne, ki dage akan haka. Kallon Nabiha ta yi suka haɗa ido, sannan a sanyaye ta ce, insha Allahu malam. Suna fita ta ja tanga ta tsaya. Kallon Mustapha ta yi, idanunta cike da hawaye ta ce, mu haƙura kawai Mustapha, ba zan iya bari ka tafi ba bayan an ce gurin yana da haɗarin gaske. Zinat, komin haɗarinsa zan je saboda ke. Kallonsa kawai take, hawaye wani na bin wani a idanunta. Amma Mustapha, ina ganin kar so ya saka ka salwantar da rayuwarka. Nabiha ta furta a sanyaye. Ya yi murmushi, sannan ya ce, so babu abin da baya sawa. Na daɗe da soyayyar Zinat a cikin zuciyata kuma zan bauta wa soyayyarta. Kallon Zinat ya yi, ya ce, kalma ɗaya nake so ki furta min tare da alƙawari. Da manyan idanunta take kallon sa wanda suka ɗanyi red kaɗan. Ina jin ka. Ina so ki faɗa min kina so na kuma za ki aure ni. Wannan shine abin da zai ƙara min ƙwarin gwiwan tafiya. Sannan ina so ki yi min alƙawarin bayan mu babu wanda zai san na yi wannan tafiyar. Har ƙasa Zinat ta kai gwiwoyinta tana kuka kafin ta ɗago ta kalle shi ta ce, ina son ka Mustapha, so mara misaltuwa, kuma na maka alƙawarin muddin ina raye ba ni da miji sai kai. Ina matuƙar ƙaunar ka.
Murmushi ya yi gami da lumshe idanunsa har cikin ransa yana jin daɗin kalamanta. Haka suka hau mota suka koma Kano dukkansu da damuwa a ransu, yayin da shi kuma Mustapha yana cikin farin cikin karɓar soyayyarsa da Zinat ta yi. Sam bai hango tarin bala'un da za su tunkaro sa a wannan tafiyar da zai yi ba. Cikin sati ɗayan nan kuwa sun sha soyayya sosai kamar su cinye kansu. Mustapha ƙara jin daɗi yake, ganin kuma yana ƙara ɗebe mata kewar damuwarta. Sai dai kuma sam bata ƙara ganin Ashraf ko a mafarki ba, bare ta gan shi a gaske. Gobe ne zan tafi, da asuba nake son tafiya, domin daga Roni Malam zai saka ni a hanyar zuwa dajin nan. Mus, kar ki ce komai Zinat, addu'a kawai za ki min. Allah ya dawo da ni lafiya ya kuma saka na yi nasara. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, ina matuƙar ƙaunar ka Mustapha, zan zauna ko tsayin wane lokaci ne domin na jira dawowarka. Ina matuƙar ƙaunar ka, so nake maka mara misaltuwa Mustapha. Ni ma ina son ki Zinat, kuma zan dawo mu yi aure mu haihu mu tara zuri'ar da za su yi alfahari da mu. Murmushi ta yi tare da ɗan rufe fuska. Ta yi kuka sosai tare da yi masa fatan alkhairi a lokacin da zai tafi. Bayan wata ɗaya. Tana kwance tana barci na rana wanda ya zame mata jiki a yanzu, dan da yamma awara suke soyawa ita da Nabiha a ƙofar gida, da safe kuma suna koko. Hakan ya saka ba ta da lokaci isasshe na bacci sai rana. Dan da dare sai sun yi wanke-wanke sannan su tace gasar koko kafin su kwanta. Hakan ya sa ba su kwanciya da wuri kuma su farka da wuri. Jin kamar ana shafa gashin kanta ya saka ta buɗe ido a hankali, zumbur ta miƙe zaune don karo ta da fuskar Ashraf. Ni za ki yi wa haka Zinat? Wato so kike ki ga bayana ko? A kiɗime ta miƙe daga zaune zuwa tsaye, ta fara ja da baya. Ba zan mutu ni kaɗai ba Zinat, sai dai mu mutu tare. Rintse ido ta yi tana ƙara ja da baya har sai ta kai bango sannan ta tsaya. Allah baya barin azzalumai Ashraf. Ta furta tana haɗe jikinta guri ɗaya. Ha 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 ha! Ke har akwai azzalumin da ya wuce ke Zinat? Duk wanda na kashe a dalilin ki na kashe. Kuma alhakin hakan na kanki sannan zan bai ƙarasa ba ita kuma bata buɗe ido ba. Sai kawai ji ta yi Nabiha na faɗin, mene ke faruwa Adda? A hankali ta buɗe idanunta ta sauke inda Ashraf yake, amma kuma sai ta ga wayan. A gurin ta sulale tare da fashewa da kuka. Kin sake ganin sa ne? Kai ta gyaɗa alamar eh. Ki yi addu'a Zinat, insha Allahu kin fi ƙarfinsa. Kuka take tare da faɗin, ina tsoron kar a ce wani abu ya samu Mustapha. Babu komai da zai same shi, zai dawo lafiya da yardar Allah. Nabiha da kanta ta saka hannu tana goge wa Zinat hawaye da ke kwance a kan fuskarta. Haka ta ci gaba da gudanar da rayuwa, amma kuma ba ta cikin kuzari ko kaɗan. Sai dai kuma tun daga wannan ranar ba ta sake ganin sa ba. Ta kuma dangana abin da addu'ar da ta dage ta yi. Wata 3 da tafiyar Mustapha, Baba ya fara wani matsanancin ciwo wanda tun suna yin abin a gida har ta kai su ga asibiti. Sun shiga matuƙar tashin hankali a lokacin da aka tabbatar musu da ya samu matsala a huhunsa sakamakon hayaƙi da yake ta bankawa cikinsa. An ba shi gado, sai dai kuma magungunan da aka buƙata masu matuƙar tsada ne. Duk da cewar asibitin da suka kai shi na gwamnati ne, wato asibitin Murtala, sun fito da niyyar ita Nabiha ta je ta sanarwa da 'yan uwa don a san abin yi. Ita kuma Zinat za ta ɗan tsaya a nan ta sama musu abinci, kasancewar tun asuba suka zo gashi har 11 ta wuce ba su kai komai cikinsu ba. Mun shiga uku, daga wannan sai wancan, yanzu a ina za mu samo har naira 12,700 da za a sama wa Baba magunguna? Shiru dukkansu suka yi kafin Zinat ta ce, ni kaina tun da muka fito tunanin da nake kenan, komai namu mun sayar mun ci abinci. Dama wayoyinmu su ne kadarorinmu na ƙarshe da suka rage mana, kuma mun sayar. Kina ganin Baba ya ƙara sayo kayan abinci shekaran jiya, dan yanzu idan ya je kasuwar ma ba samu yake ba. To yanzu ya za mu yi Zinat? Kin dai ga irin faɗan da aka sha da 'yan uwan Umma. Na san wallahi ko Baba zai mutu ba za su taimaka ba. Su kuma 'yan uwan Baba duk ya samu saɓani da su akan cacar da ya yi a baya. Kuma ko yanzu da ya daina ɗin ma kin ga ai bata canza zani ba, tunda ba su masa komai har yanzu ba su huce ba. Ina ganin Zinat ko ni in je gida Ke ki wuce gidan kawu Baffale. Na san idan ya ji Baba a asibiti yake zai taimaka tunda ya fi ƙarfin wannan kuɗin. To ban ƙi taki ba, amma kin dai san yanda suke mana kallon wulaƙanci saboda sun ga cewa sun tara abin duniya. Ni shi yasa kika ga ko gidan bana zuwa saboda a gaskiya ba zan iya jurar wulaƙanci ba. Yanzu ma kamawa ta yi, kin san masu kuɗin nan idan ba a nema ba, ba za su yi ba. Wan shi ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya fi ƙarfin wasa Nabiha. Wasu ai ba su san haka ba. Shikenan bari na je, idan kin dawo sai ki tsaya ki sayi abincin. Ina ganin kawai zan yi girki ma ko 'yar taliya na sulala mana saboda abincin sayan ma ba zai mana ba. To shikenan, Allah ya ba mu sa'a ya kuma ba wa Baba lafiya. Amin. Unguwar take ƙarewa kallo, wai akwai 'yan uwanta na jini a cikin wannan tamfatsetsiyar unguwa, amma ba su waiwayen su. Tunda take bata taɓa ganin 'ya'yan kawu Baffale a gidansu ba, shi yasa su ma tun Umma na raye suka daina zuwa, saboda ko da sun je ba su samun tabbar mutunci, haka za a watsar da su a main parlour su ƙaraci zaman su su tafi. Knocking ta yi a bakin katafaren gate ɗin tana jiran a buɗe. Mai gadi da ya fito ta ƙaramar ƙofa kallon ta ya tsaya yi kafin ya ce, ai ko sai dai ki yi haƙuri domin lokacin taimakon yanzu an mayar sai Asabar Asabar. Wani malulun baƙin ciki ta ji ya zo ya tokare maƙoshinta, ta kalli kanta sai kuma tuna ita ba Zinatun da ba ce 'yar ƙwalisa, yanzu ciwo ya cinye ta. Baba haka ne, amma baka gane ni ba? To 'yar nan ai kuna da yawa masu zuwa neman taimakon, kullum ƙaruwa kuke ba raguwa ba, ta ya zan iya tantancewa? Ganin inda idan bata yi gaggawar faɗa masa ba zai iya sake baƙanta mata ya saka ta ce, Zinatu ce ɗiyar Malam Idris. Washe baki ya tare da faɗin, to ai sai ki ce min masu gidan ne, kin tsaya kina baƙunta, ta ya zan shaida ki? Maganar da ya ce ta ɗan faranta mata. Shigo bismillah, kin kuwa ci sa'a gaba ɗaya gidan suna nan don yau Alhajin bai fita ba. Na gode, ta furta tana murmushi sannan ta shige. Duk da ta san gidan amma a kullum idan ta zo sai ta ga ya ƙara yi mata wani kyau kamar an canja masa fasali. Tana shiga main parlour ta yi sallama har sau uku shiru. Ta zauna kusan mintuna 5 ganin babu alamu ya saka ta taka ƙafar bene da za ta sada ta da falo na biyu wanda ta tabbatar za ta samu wani a ciki saboda sun fi zaman can. Ai kuwa gaba ɗaya ta hango su a dining area zaune an ajiye musu lafiyayyun abinci suna ci suna raha abinsu. Amma abin da ya bata mamaki bai wuce ganin ɗaukewar annurin fuskarsu ba a lokacin da ta doka sallama tare da kutsa kai ciki. Daddy ina yini? Lafiya lau, ya furta ciki-ciki. Mami ina yini? Kamar ba za ta amsa ba kuma ta ce lafiya. Juyawa ta yi ga Sadiq wanda aƙalla zai bata shekaru 10 a duniya ta gaida shi sai dai gajeren tsaki ta ji ya ja maimakon amsawa. Bata gaishe da Rabi'a ba domin ita sa'ar Nabiha ce. Lafiya dai na ganki da sassafe haka? Kin ma dai warke daga ciwon naki da aka barki kika biyo hanya? Shi idon baya gudun wani abu ya faru tunda dai ba lafiya ne da ke ba? Ta ji zafin furucin nashi har cikin ranta sai dai ta danne zuciyarta ta kawar da ɓacin ran ta faɗin, daman baba ne baya da lafiya, kusan sati yana jinya, to sai muka kai shi asibiti, an ba mu gado, sai dai magungunan da aka buƙata ne suna da tsada, shine na ce bari na zo na sanar ma. Ra'ayin kanki ne ko kuma shi ne ya ce ki zo nan? Ya furta lokacin da ya kai hannu yana karɓar katin asibitin. Bai san na zo ba, ni ce dai na zo da na ga magungunan da yawa. Kai ya girgiza yana faɗin, Idi baya jin magana, yanzu ina amfanin haka, yanzu ka ƙi taimakawa a ce maka mara mutunci. Sadiq duba min ka gani magungunan nan na mene? Ya ƙarasa yana miƙa masa, kasancewar Sadiq ɗin ƙwararren likita ne a fannin magunguna wanda tuni ya haɗe digiri ɗinsa na biyu a London. Dad matsalar lung ne, ya samu matsala a huhunsa, don gashi magungunan duk na ciwon ne, ya ƙarasa faɗa yana ajiye takardar. Kai ta bushe-bushe ba za ka nutsu ba? Sai ciwo ya danne ka sannan a zo ana neman magunguna? Kai! Yanzu da ciwo ya zo ya danne mutum sai a zo ana damun wanda suka samu kuɗi da ƙyar suka yi aiki tuƙuru suka tara.
Idan ba su bayar ba, a ce ba su yi wa zumunci ba. Wannan rayuwa dai. To, tsaki yayi sannan ya ce, "Princess, je ki drawer ɗakina ki ɗauko mata 5K, don su ne kawai zan iya bayarwa, ni ma ba ni da kuɗi." "Dad, amma fa na ce ina kar ki wani musu, je ki ɗauko ta tafi don Allah." Tana miƙewa kuwa sai ga wata sallamar. Ai kuwa da gudu Rafi'a ta ƙarasa ta rungume tare da "Oyoyo my Diana." Ita ma rungume ta yi tare da ƙarasa gaban Daddy. "Daddy, ga Diana har ta zo, don Allah Daddy ka ƙara min, wallahi 150K ya yi kaɗan. Bikin best friend ɗina ne fa, kuma tare muke Daddy, ka san Mamzi fa. Maryam Baffa." "Ban son rigima Princess, shikenan zan ƙara miki 100K, ki yi amfani da su. Sai 50K ɗin ki ba ta gudunmawa." "Thank you, Dad, ko kai fa?" "Mami, na dai faɗa zan baki, amma idan kika ishe ni zan hana." Na yi shiru. Bro ma ya bani 70K fa. "Mami, gaskiya ke naki nake jira." Ta furta cike da shagwaɓa. "Ki je ki abin da aka saka ki. Diana, zo mu breakfast ki ƙyale shirmen Rafi'a." Murmushi Diana ɗin ta yi tare da jan kujera ta zauna, bata ko kalli inda Zinat take ba. Rafi'a na fitowa ta jefa wa Zinat kuɗin a jiki. Kawai wata ƙwalla ta zo mata, ta kalli kuɗin amma ta kasa kwasa. "Ga su nan ki ɗauka, idan na samu dama zan ga abin da zan yi daga baya." Kamar ta ce ba ta so, sai kuma ta ɗiba, ta miƙe har ta juya kawai Mami ta ce, "Oh, ke baki iya godiya ba?" Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "Na gode." Da sauri ta wuce. Miƙewa Dad yayi yana faɗin, "Bari na je na shirya." Tana fita farfajiya ta fashe da kuka. Bakin mayafinta ta saka tana gogewa. Sai ta gama tana ɗaga kai ta hango mutum tsaye yana kaɗa key ɗin mota, idanunsa a kanta. Sharewa ta yi kawai ta wuce. "Kin ga ina zuwa, na ga baki shirya ba. Daman tare da yayi nake, bari na ɗauko wayata a motar shi sai kawai ya tafi." Cewar Diana. "Ina taki motar ne kike wahalar min da yaya?" "Wallahi ta samu matsala, tana gurin gyara ma." "Okay, to thank God mota na akwai full tank. Sai mu yi amfani da ita mu je ko?" "Okay." Da sauri ta ƙarasa gaban motar tashi. "Yaya, ka ga wadda ta fito yanzu? Na ga wata ta wuce tana kuka. Tana buƙatar taimako yaya, mu ɗan bi ta don Allah, sai ka dawo da ni." "Ki fa ba za ki mayar da ni driver ba. Mun yi betting kuma dai ka san ni ce na yi winning. Don haka you are my driver for today." Lallai yarinyar nan wallahi zan rama. Murmushi kawai ta yi, suka shiga motar, mai gadi ya buɗe suka fita. Har ta kusa titi suka riske ta. Sai dai ko da suka mata horn ba ta tsaya ba, sai ma gefe da ta koma tana tunanin ko ta tsare masu hanya ne. Sai da har suka faka suka fito. "Sannunki." Kallon Diana take da mamaki don ta shaida ta. "Kar ki kamar na miki katsalandan. Na ganki budurwa kamar ni. Kuma ban son ganin matasan mata cikin ƙasƙantacciyar rayuwa ko in ga ana wulaƙanta su. Shi yasa na biyo ki. Amma don Allah idan ba damuwa ki shiga mota sai mu ji meye matsalar ki. Wataƙila mu iya miki magani." "Ki haƙuri, ba na yarda da mutane kai tsaye. Amma kin ga a inda kika ganni ko? Idan wani abu ya same ni, kina tunanin zan je in ce ke ce kuma a gidan na ganki?" "Kina da gaskiya, mutum ba abin yarda ba ne, amma mu ba macuta ba ne." Sai a lokacin namijin ya yi magana. "Ba za mu taɓa cutar ki ba, ki yarda da mu." Da ƙyar ta yarda ta shiga motar, a nan suka gabatar mata da kansu, Diana Aliyu Bai da kuma Abubakar Irfan Aliyu Bai. Mahaifinsu shahararren mai kuɗi ne ɗan ƙasar Pakistan, yayin da mahaifiyarsu ta kasance 'yar jihar Yola. Mahaifinsu ya shahara a kasuwanci na sayar da gidaje da motoci. Hakan ne ya saka a Kano da kewaye in dai aka ambaci sunan babu wanda bai sani ba, hatta ko ƙananan yara. Secondary school ɗaya suka yi da Diana da Rafi'a. Su aminan juna ne, sai dai kuma ba halayyarsu ɗaya ba, domin ita Diana tana da tausayi kuma ko kaɗan ba ta wulaƙanta talaka. Ta ɓangaren Rafi'a kuwa tana matuƙar son Irfan, sai dai kuma shi sam bata masa ba saboda yanayin shiga da mu'amalar da take yi da maza. Shi kuma namiji ne mai tsananin kishi musamman kan abin da yake so. "Yaya, bara na koma, please sai kai dropping ɗinta gida ko?" "Okay," ya furta. Diana fita ta yi, ita kuma Zinat ji ta gabanta na faɗuwa, ta kasa yarda da su. Yana ta janta da hira amma sam ta kasa sakin jiki.
Shi ma ya gane hakan, don haka ya gyara murya ya ce, "Muna ta tafiya baki sanar min inda zan kai ki ba." "Asibitin Murtala," ta furta a sanyaye. "Duba lafiya zaki?" "Mahaifina ne bayi da lafiya." "Subhanallahi. Allah ya bashi lafiya ya sa kafara ne." "Amin," ta furta, kuma lokacin ta saka hannu tana goge hawaye. "Ki haƙuri, insha Allah Dad zai samu lafiya." "Na gode," shine abin da ta faɗa kawai. Sai da ya tsaya a wani shopping mall ya fita ya bar ta a motar. Ƙara kallon motar take, Mercedes ce mai masifaffen kyau. Komai neat, ba abin da ke tashi sama da sanyin AC haɗi da daddaɗan turaren da aka saka a motar. Bai daɗe ba ya dawo ya ajiye ƙatuwar ledan a back seat, sannan ya shiga ya ci gaba da driving. "Sunana Irfan," ya furta yana ɗan kallon ta, ita kuma bata ce komai ba baya ga gyaɗa kai da ta yi kamar ƙadangare. "Ko zan iya sanin naki sunan?" "Zinat," ta furta a sanyaye. "Nice name. Ina son irin sunayen nan." Murmushi kawai ta yi. Har asibitin suka je, ga mamakin ta ya karɓi transfer suka koma can wani private hospital mai masifaffen tsada. Sai da ya tabbatar an yi komai sannan ya yi musu sallama. A nan a minti aka ba su. Kana ganin asibitin ka san na masu kuɗi ne. Har bakin mota ta raka shi, ya buɗe murfin motar yana kallon ta tare da faɗin, "Anjima za mu zo tare da Diana." Kai ta gyaɗa tare da faɗin, "Me kake so daga gare ni?" Idanunsa ya ƙura mata, ita ma haka, don jira take ya faɗa saboda ta tabbatar ba banza ba da ya kashe mata wa'innan maƙudan kuɗaɗen. Murmushi ya yi wanda ita kanta ta kasa gane ma'anar hakan. "Ban miki don ki bani wani abu babba ba. Da farko dai na yi maki ne don Allah, domin in dai ina da hanyar taimakon mutum zan iya taimaka masa kamar dai yadda na yi maki a yanzu. Abu ɗaya dai nake neman alfarmashi a gurinki." Ya tsagaita magana, ita kuma da mamaki ta bisa don jiran abin da zai faɗa. Jin shirin ya saka ta ce, "Wani abu?" "Zuciyarki." Yadda ya faɗi kalmar zuciyar ma sai ta ji dum. Ta yi sanyi kuma ta rasa amsar da za ta bashi. "Zinat, ba zan miki dole kanki so ni ba, amma tun lokacin da idona ya yi tozali da naki, wani abu a kanki ya tsargu a jikin jikina. Ban kuma tabbatar da soyayya ba ce sai a yanzu." Shiru ta yi tamkar wadda ruwa ya shanye. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tabbas Irfan shi ne irin mazan da ta daɗe tana son haɗuwa da su. Sai dai duk wanda ta haɗu da su amfani kawai suke da ita, amma a yau ta samu mai son aurenta bayan kuma ga Mustapha can ya tafi domin ta. "Baki ce komai ba," ya katse mata tunani. Har ta motsa baki da niyyar yin magana ya ce, "Zan baki lokaci ki shawara domin ba na son ki yanke wa rayuwarki hukuncin da bai dace da ita ba." Murmushin ƙarfin hali ta yi kawai lokacin da ya ce zai tafi kuma yana biɗar lambar wayarta. "Ba ni da waya." Kallon mamaki ya riƙa binta da shi kafin daga bisani ya ce, "Insha Allah anjima za mu zo tare da Diana kuma zan kawo miki waya da ke da sista ɗinki." "A'a, hakan ma mun gode. Kar ka ɗaura kanka wani nauyin. Dan na kyautata miki, ai ina ganin ba wani abu ba ne, domin ke ce mafarkina wanda nake fatan ya zama gaske." Wata ajiyar zuciya ta sauke wadda har sai da ta fito fili. "Daman ni na san ba banza ba, amma sai dai ya zo a ƙurarren lokaci," cewar Nabiha lokacin tana gyara wa Baba kwanciya. "Ban gane ya zo a ƙurarren lokaci ba, ina nufin Mustapha ya riga ya karɓi ragamar." Ajiyar zuciya Zinat ta sauke tare da faɗin, "Amma fa irin wannan shine mafarki na, Nabiha." Kallonta Nabiha take kamar tana karantar ta kafin ta ce, "Ya zo a lokacin da bai dace ba, Adda. Mustapha ya tafi ne domin lafiyarki. Kin ga kuwa babu yanda za a yi ki fara soyayya da wani." Kawai tsintar kanta ta yi da jin haushin furucin Nabiha, duk da kuwa ta san cewa gaskiya take faɗa, domin daga abokan Mustapha har 'yan uwa ba wanda yake son alaƙar shi da ita, amma shi ya jure ya kuma ba da ran shi ko ya mutu ko ya rayu kan lafiyarta. Masu sauraro, ku dakace mu a nan ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.